Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna 'Yar Makafi na marubuciya Nabilan Love, Antin S&S, wanda yake zuwar muku daga tashar Maman Al'amin TV, tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Aminatu ce zaune jigum, ta yi tagumi hannu biyu-biyu. Abin duniya ya yi mata yawa, komi ya tsaya mata cak. Dr. Ma'aruf ya ƙi dawowa gare ta, ko da wasa bai taɓa kiranta ba tun da ya aure. Ga shi har ta gaji da kaiwa malaman tsubbu kuɗinta, to ina ma kuɗin suke? Komi ya ƙare mata, don abin da ke ajiye ta yi dabara ta siya musu kayan abinci. Sai sauran kayan da suka rage mata, lesuka Swiss kala biyu. Ta saida su 20,000 20,000, faɗuwar 10,000 ta samu ta baiwa mahaifinta kuɗin yana juyawa. Domin ɗanyen kayan miya yake kasawa a bakin titi gwalagwaje. Da yake yanzun yana gani da idanu ɗaya, ɗayan kuma dishi-dishi yake gani, sai yake saka glass. Wasu ma sai an gaya musu za su sani, ba a ganewa. Akwai yaron da yake taya shi zama a gurin. To rufin asirin da suka samu kenan ta wannan ɓangaren. Don ba ta jin ko sun rasa komi za su dawo yin bara. A yanzun ta gane ba ajinta ba ne. Hawaye ne ya zubo a kuncinta, ta sa bayan hannunta ta goge, tana tuna Aminullah da ya dawo daga karatunsa. Ya gama ya yi final, ya zo mata da murnarsa, amma ba ta tare shi da farin ciki ba. Asali ma a ranar ta yi masa korar kare, ta rufe idanu ta ce masa ita fa a yanzun ba ya gabanta, ya nemi wata. Asali ma aure da soyayya sun fice mata a rai, gara ma ya bar ta ta huta, ya saurara mata kada ya sake nufo ta.
A ranar Aminullah ya shiga matuƙar damuwa, kansa ya ƙulle don kasa fahimtar ta ya yi, tunda ya san dai ba faɗa suka yi ba kafin ya tafi. Da haka ya samu Murjanatu ko zai ji wata maganar daga bakinta. Abin da Murjan ta yi masa sai da ya gwammace kiɗa da karatu, domin ita ma rufe idonta ta yi, ta ringa masa zazzaga. Dama ba ƙaunarsa take da Aminan ba. Har ce masa ta yi, in dai kai ba maye ba ne, to ya kamata ka rabu da Aminatu. Tunda yanzun dai ta ce ba ta yi, gara ka je can gaba ka nemi tsararka. Kai ma in ka duba ai za ka gane cewar miyar ba kalar tuwon ba ce. Kai ranar Aminullah ya ga takaici da baƙin ciki, domin bai san yana wa Amina so mai yawa ba sai da ya ga idanunsa sun ƙeƙashe ƙasa. Dan dai bacci, amma bai san zai iya rintsawa ba a ranar. Ya yi zaton ko wasu sabbin samari ne masu hali ke hure wa Aminar kunne, sai kuma ya ga saɓanin hakan. Yakan kewayo da dare ya zauna nesa da gidan ya ga ko zai ga mai mota ya zo zance gunta, sai ya ga babu mai zuwa gun Aminar. Kai ko da rana ya sha zuwa ya laɓe a nesa ya ga ko suna fita yawo da Murjanatu, amma sai ya ga duk ba hakan ba ne, zarginsa dai bai tabbata ba. Da haka sai ya yanke wa kansa hukuncin barin garin Kano ya koma gurin wani kawunsa da zama a can. Zaman dole ya rinƙa yi ba don ya so hakan ba, tunda ba kowa ya sani ba, kuma zuciyarsa na Kano gun Aminatu. Haka ya yi ta haƙuri har ya fara sabo, ya samu aboki wanda ke a layin, suka ƙulla abota. A taƙaice ma baban abokin nasa ne ya sama masa aiki a ma'aikatarsu, ya fara zuwa, kuma da taimakon Allah sai ya fara buɗa masa. Don a wata guda sai ga shi ya sai lifan sabo gadagau. Murjanatu ta shigo gidan tana ta kwaɗa sallama, ta ji shiru. Maman Aminatu na can ɗaka tana bacci, ita ko Amina ta lula a tunani. Murja ta tako a hankali ta zauna a gefenta, ta cire mata tagumin da ta zabga, suka kalli juna a hankali. Aminar ta goge ƙwallo da ke malala a kuncinta. Murjanatu ta ce, haba Aminatu, meye kuma hakan? Sai ka ce wata mai babbar matsala wacce ba za ta yanke ba za ki saka kanki a damuwa? Haba ƙawata, komai fa ya kusa zuwar mana ƙarshe. Aminatu ta ce, kai ya Murja, ai dole na yi kuka tunda damuwar da nake ciki ta kasa yayewa, ban ga kuma ranar da za ta zo ƙarshen ba. Kullum kwanakin ja suke yi, amma shiru Dr. Ma'aruf ko waige ba ya yi. Alhalin malam ya ce zai dawo garin nan ba da daɗewa ba. To wai shin ma sai yaushe? Murjanatu ta ce, ki ƙara haƙuri ƙawata, yanzun ma na zo miki da labarin wani malami wanda aikinsa ke da ban mamaki. Domin a ranar da ka aikata abin da ya saka ka, za ka ga aiki da cikawa. Ai ko ba inda zan je domin ba ni da abin da zan ba shi. Gara ma ki bar ni da takaici wanda na ɓarnatar a baya.
Murja ta ce, "Sha kuruminki ƙawata, shi wannan har a bashi. Sha kuruminki ƙawata, shi wannan har a bashi zai iya mana. Yana lamuni har sai in burinka ya cika za ka kawo masa kuɗi. Kuma a kuɗi ƙalilan, sannan ma zan bashi wani abun, kada ki damu. Ni dai fatana da burina na ga daktanki ya dawo gare ki ya saki ballagaza." Murmushi Aminar ta yi tare da cewa, "To na ji, yaushe za mu je? Ko yanzu ma tashi mu je, a shirye nake," cewar Murjanatu. Nan ta kimtsa ta zura hijab suka yi wa mama sallama da ta tashi suka fice. Ba su sha wahala ba wajen zuwa gun malamin, sai dai abin da ya girgiza Aminatu tashin farko da ta ji abin da ya buƙata ta kawo masa zai yi aiki da shi. Wai ta samo cindan hannun wani hamshaƙin mutumin zai yi aiki da shi. In kuma ba haka ba, ta samo gashin gaban namiji baligi ta kawo, in kuma da dama ta haɗo da cindan, za ta ga yadda Dr. Ma'aruf zai dawo gare ta. A gigice da kuma maganar aurenta a ranar da aka yi aikin. Duk da Amina ta shiga tunanin inda za ta samo wannan abun, amma ranta ya ɗau hasken jin Ma'aruf. Amma ranta ya ɗau hasken jin Ma'aruf zai dawo mata nan ba da jimawa ba. A hanya da suka dawo daga gun Malam, Murjana ta bata baki da zuga ta cewa take aiwata take zuga ta cewa ta aikata waɗannan abubuwan, zagewa za ki a samo don a yi aikin nan da wuri. Aminatu ta ce, "To wai ke a ina zan samo waɗannan kayan masu wahalar samuwa? Kowanne akwai haɗari. Kina ganin in ma ina da wani mai kuɗin da yake ɗauke da cindan a hannunsa, ta yaya zan yanko abu a jikinsa in kawo ba tare da ya sani ba? Ko kuma ta yaya zan yanki namiji ni da ba kwanciya nake da maza ba? In ma ina kwanciyar da su, ta yaya zan yanko abu a jikinka kana kwance baka ji ba?" Murja ta yi dariya ta ce, "Baki ji me malamin ya ce ba ne? Ce miki fa yayi ki je ki lalubo wanda duk kika ga yana da abin da muke nema. Sai a zo a same shi a gaya zai faɗi dabarun da za a yi ɗin a samo. Kika sani ko wani maganin da zai kaɗar da hankali zai baki?" Amina ta ce, "To na ji. Komi ma zai iya faruwa, amma abin da nake so ki gane Murja, a ina zan samu hamshaƙin mai kuɗi? Ni da ko fita ba ma yi balle a gani, sai in ta yi dalili za a gan mu a titi." Murja ta ce, "Hmm, ke ce dai ba kya fitar, amma ni ina fita fa Hajiya ta. Da haka in har za ki fita to ki biyo layi don cimma burin." Aminatu ta katse ta da cewa, "Kina nufin karuwanci kike fita? To ba da ni ba Murja." Murja ta yi dariya ta ce, "Wa ya gaya miki karuwanci nake fita? A'a, sam ba abin da nake nufi ba. In fita in je titi in tsaya in na ci kwalliya kamar irin ina jiran wani ɗin nan. Sai ki ga manyan masu kuɗi suna tsayawa, za kuma ki sha mamaki. In har aka ga farar fuskar nan taki, wallahi a ranar sai an haɗa go-slow." Aminatu ta yi shiru ta yi wani ɗan nazari na sakanni kan ta ce, "To zan yi hakan ni ma duk don cikar burina, amma gaskiya gara in je inda ba a sani ba, domin bayan an samu abin da ake so ba sake zuwa zan yi ba." Murja ta yi dariya ta ce, "Dama mana, ke dai kawai ki shirya mu je da dare. Za ki ga abin mamaki, sai kin fi kowa kasuwa." Amina ta kama baki da mamaki, au, ashe da mutane da yawa kenan a gurin. Sosai ma, ke da wa yake zama? Sosai ma, ke da wa yake zama? Tabɗijan, kin ɗauka kowa kansa a kwalba yake kamar ke? Ai yanzu in ka zauna za ka ga zama. Don haka ki yi shiri da dare a tafi bulayi kawai. Nan Amina ta ɗau gurguwar shawararta ta amince akan za ta bi Murja nemo saurayi mai kuɗi. Tabɗijan, Allah ka raba mu da neman duniya da kuma shegun ƙawaye masu kai mu su baro. Da misalin ƙarfe 9n dare ta tsara kwalliya da wani material mai shegen kyau. Sai walwainiya yake, stone ne rututu mai shining a jikinsa. Riga da siket ne, ya fito mata da shape ɗinta. Ya kama ta, ƙirji ya kama ta, na shanunta sun nuna. Gyale ƙarami ta yafa ta saka takalmi mai tsini, fuska ta ɗau make up ta fito don zuwa gidan su Murjanatu. Sai da ta fito tsakar gida gabanta ya faɗi, tuno abin da zai fitar ta. Wai yau ita ce da fita neman maza da kanta. Oh, masifa ba ta yi ba wallahi. Ta faɗi a ranta. Ta kalli ƙofar ɗakin iyayenta ta ga har sun rufo. Yanayin sanyi ake ciki, dama da wuri suke bacci, da sun yi isha'i za su kwanta, balle su dama ba masu takura ba ne, ta san ma ba ta da matsala da su. Ta fita a hankali ta janyo ƙofar gidan ta rufo ta, ta yanda in ta dawo za ta buɗe ta cikin sauƙi. A zauren su Murjanatu suka yi kicibis, ita ma ta tsara kwalliya da shadda doguwar riga. An mata fitet mai kama jiki. Dariya suka yi wa juna yayin da Murjan ta yi saurin toshe mata baki. Ta ce, "Yi a hankali, idon Baba biyu, ga shi can yana ta karatun jarida."
Ƙarya na sharara masa na ce walima za mu je na saukar karatu. Tun 8 aka fara, mu ne ba za mu da wuri ba. Da yake na ce za ni bai hana ba don ya yarda da ke ta gidana. Da yake na ce da ke za ni bai hana ba don ya yarda da ke ta gidana. Dariya Amina ta yi a hankali ta ce cikin raɗa, to mu je don mu dawo da wuri kada mu ɓata lokaci. Suka fito daga gidan, Aminatu na ta raba idanu tana kan ba ta son 'yan unguwa su gane yawo za su je. Take da ke ma tamkar sun fahimci don ba ta son 'yan unguwa su gane cewar yawo za su je. Da yake ranar ma ana mugun sanyi, babu yawan jama'a a layin, ko gun mai shayin da ke kan layin bai fi minti 2 ba ba kowa. Hankali kwance suka fita a unguwar, suka samu ɗan sahu a titi. Club Road suka nufa, titin Central aka kai su, Murja ta biya. Aminatu sai zare ido take, abin na bata mamaki na ganin ɗaiɗaikun mata a kan titin. Suna tsaitsaye, kowacce ta sha make-up tamkar za su je gidan biki ko suna. Murja ta kama hannunta ta ce, kin ga ba kallon mata ya kawo mu ba. Zo mu yi ta can jikin fulawa can mu tsaya ko Allah zai sa a dace. Ta bi ta zugui-zugui a baya tana takun birgewa, ita ma Murja takun yauƙi take tamkar ta karya ƙafa. Ta sha coge. Ko minti 2 ba su yi da tsayawa ba kuwa sai ga wata ƙatuwar jeep ta tsaya a gabansu. Murja ta ja ajiyar zuciya, ita kuma Aminatu ta kalli can gefe. Ya zuro da kansa ta tagar motar yana cewa, ‘yan mata ji mana. Murjanatu ta kalle shi cikin yauƙi da yanga ta ce, dukkanmu da ka gan mu educated ne, ba jahila, balle daƙiƙiya da har za ka yi mana kiran kucakai. In za ka fito ka fito domin da ajinmu. Ya yi murmushi tare da kashe motar, ya fito ya tako har gabansu ya tsaya tare da faɗin, ai girman kujerarku ne dole ne in fito ko ban yi niyya ba, kuma ajin da na gani a tare da ku ne ma ya tsaida ni Hajiya. Ba sunana Hajiya ba, kira ni Murjanatu kai tsaye. Ce to Malama Murjanatu, wannan ƙawar taki fa, an siya ko in siya? Ta yi wani shaƙiyin murmushi ta ce, ai ko tayawa ba a yi ba. Dan tsayawar mu kenan ka iso gurin. Da baka zo da wuri ba ne ba dai zan ce maka da ka da baka iso da wuri ba ne ba dai zan ce maka da ka makaro, dan ba za ka tadda ko sawun ƙafarta ba. Ya ce lallai na cika mai sa'a domin samun kamar wannan bebin a gun nan sai an tona. To Gimbiya, meye sunanki? Aminatu ta yi fari da idonta wanda bata san ma ta iya ba sai a ranar ta ce da shi, sunana Amina. Ya ce good, suna mai daɗi. First born ɗina ma sunanta kenan. Sunan mariƙiyata da ta rasu ne. Ta ce Allah sarki. Ya ce to ya za a yi kenan? A tafe nake. Domin daga tafiya nake na biyo ta hanyar nan don na samu abokiyar da za ta taya ni kwana, domin ni ba ɗan Kano ba ne, daga Yola nake. Zan kuma wuce Zamfara. Ko za a biyo ni hotel mu kwana tare? Murjanatu ta yi ta ce me zai hana in za ka biya da tsoka. Ka dai san akwai bambancin kuɗi kwana da yini ko? A sosai kuwa, ai wannan mai kyan ma kuɗin kwana 2 zan ba ta. A kwana ɗaya kuma cash sai ta danƙe su ma a hannu, kana za ta faranta min. Ya kalli Amina da gabanta ke faɗuwa ta ji zancen kwana, ta ce na shiga uku, me nake ji? Ya ce da ita to mai kyau, kin amince? Murjanatu ta gyaɗa mata kai da yi mata alamun ta amince kawai. Nan Amina ta ce masa ba matsala, na amince. Ya buɗe bakin aljihu ya ɗebo kuɗi da bai san yawansu ba ya baiwa Murja. Ya ce ga tukuici ‘yar uwa. Ta karɓa jiki na rawa tana godiya, lallai wannan mai gwaɓi-gwaɓi ne za a da shi. Ya dubi Aminatu ya ce biyo ni mota mu wuce. Ya tafi mota, ita kuma ta ce da Murja na shiga uku ƙawata. Zan ko iya kwana da ƙato? Wallahi guduwa zan yi. In kwana in to ke da me zai sa ki kwana da shi ba ki san shi ba? In ɗan yankan kai ne kuma fa? Ke dai ki tabbatar kin shaƙa masa maganin da malam ya bayar. Da zarar kin ga hankalinsa ya gushe sai ki gudu. Amina ta ce to ai kuma wata daban. Mu da muke buƙatar samun cindo. Murja ta ce ke murnar ganin kuɗi ta sa ban miki albishir ba. Na ga cindon a gefen hannunsa, ƙato ma kuwa. Da ya miƙo min kuɗin na gani. Kwantar da hankalinki ƙawata, buri zai cika. Ke dai ki yi abun a tsanake. Ke dai ki yi abun a taka tsantsan. Nan zuciyar Amina ta yi sanyi, hankalinta ya kwanta jin akwai abin da suke biɗa a tare da shi. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa tare da ni Maman.